Don Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce man sallar subha, wa fi riwayatin man sallal ghadata, thumma qa'ada yadhkuru Allah hatta tatlu ash-shams, thumma salla raka'ataini, kana ka ajri hajjatin wa umra tamma tamma tamma. Wannan hadisi a magana mafi inganci ya inganta, sabanin malaman da suka da'afa shi. Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya ce wanda ya sallan asuba a cikin jam'i, sai ya zauna yana ambaton Allah ta'ala, yana yin azkar, yana karanta ko Qur'ani, yana yin duk abin da ya halatta na shari'a na ambaton Allah, har gari ya waye, daidai lokacin da ake yin salatul ishraq, lokacin da rana ta dan fito, sai tashi ya nafila raka'a biyu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa iya da ladan aikin hajji da umra, cikakken lada, cikakken lada, cikakken lada. Wannan shine asalin hajji da umran mu talakawa. Shine idan ka zauna ka ambaci Allah ta'ala a wannan wurin da kai ibada, Allah zai baka ladan aikin hajji da umra, cikakken lada, cikakken lada, cikakken lada. Mafhum? Tayyib.